Al'imanu a fassarar malamai shine wato al'iƙiraru wa tasdiqu al-mustalzimu lil qabuli lil akhbar wa tasdiqu lil akhbar wal qabuli lil ahkam. Imani shine wani abu da ya ɗarsu a zuciyarka ka gamsu da shi, wanda zai sa ka gaskata duk wani labari da ya fito daga Allah ko manzansa, ka yadda da duk wani hukunci da ya fito daga wurin Allah ko manzansa. Ba ka da ayat tambaya, ba ka da shakka, ba ka da kokwanto akan abin da duk Allah ya faɗa na labari. Ba ka da kokwanto, ba ka da ja akan duk wani labari da ya tabbata manzo Allah ya faɗa. Ba ka da ja a duk wani hukunci da Allah ta'ala yi. Ba ka da ja a duk wani hukunci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yi. To wannan shine abin nan wato imani a fassarar malamai. Abu na uku shine imani lahu khamsu nunat. Lil imani khamsu nunati. Imani yana da nu'ara guda biyar. Shine at-tasdiqu bil jinani wal amalu bil arkani wa i'tiqadu fil jinani wal amalu bil arkani wal qawlu bil lisani yazidu bi ta'ati rahmani wa yanqusu bi ta'ati shaytani. Ni guda biyar. Al-iman qawlun bil lisan, akwai faɗa a baki, la ilaha illallah muhammadur rasulullah, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, amantu billahi wa rusulihi, Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wannan duk faɗa ce ta imani da baki. Akwai imani ya ɗarsu a zuciyarka, ka yadda ka gaskata duk abin da Allah ya faɗa a cikin zuciyarka, ka tabbatar da shi, sannan kuma ka tashi ka aikata shi a aikace, kamar kai sallah, kai azumi, kai haji, ka ba da zakka da sauran ayyuka da suke a fili na imani. Sannan imani yazidu, yana ƙaruwa bi ziyadatil a'malis salihah. In ana aiki na ƙwarai, in kana sallah ƙara imaninka kake, in kana fidda zakka ƙara imaninka kake, in kana karatun Qur'ani, in kana istighfari, in kana salatin annabi, in kana hailala, in kana neman ilimi, in kana sada zumunta, in kana bin iyaye, duka ayyukan alheri suna ƙara imani. Idan kana sako, kana aikata laifi, to imaninka raguwa yake, tauyewa yake. Da haka wayan kusu bi nuqsaniha, yana tauyewa da tawayar aiki mai kyau. Da haka abubuwa akwai asbabu ziyadatul iman, akwai asbabu nuqsanil iman. Akwai abubuwan da suke ƙara imani, su ƙara malejinsa, su ƙara darajarsa, su ƙara yawansa. Da haka imani yazidu wa imani yanqusu. Sannan matsala ta huɗu shine al'imanu yana da arkan guda shida. Manya-manyan rukunan imani guda shida ne. Su ne a hadisin Jibril yake cewa ma huwal iman, ya ce al'imanu an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadar khairihi wa sharrihi. Imani tushensa kai imani da Allah, kai imani da mala'ikun Allah, kai imani da littattafan Allah, kai imani da manzannin Allah, kai imani da ranar lahira, kai imani da kaddara wacce ta zo maka da abin da kake so da wacce ta zo maka da abin da baka so, duka daga Allah ne. Sannan matsala ta biyar, imani yana da halawa, yana da halawa. Falasun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman. Abubuwa guda uku in ka same su to ka samu zazzakan imani. An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Ya zama Allah, kana son Allah so mai tsananin da zai saka bauta masa, kana son manzon Allah sanda zai tunkuɗa ka ka bi shi sau da ƙafa ciki da waje. To wannan yana cikin imani. Wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Sannan ka so dan uwanka musulmi ba dan komai kake son sa ba sai don Allah. Man ahabba lillah wa kariha lillah wa a'ta lillah wa mana'a lillah faqad istakmala al-iman. Wanda ya so dan Allah, ya ki dan Allah, ya bayar dan Allah, ya hana dan Allah, to wannan ya cika imaninsa. Sannan ya ce wa an yakraha an ya'uda fil kufri, ka dinga kyamar komawa ko fadawa cikin kafirci, kama yakrahu an yulqa fin nar, kamar yadda kake tsoron kada a jefa ka a cikin wuta, to ka dinga jin tsoron kafirci haka. Sannan matsala ta shida, imani yana da ta'am, a ta'am wato yana da zaki. Shi yasa ce zaqa ta'amal iman man radiya billahi rabban Wa bil islam dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama nabiyyan wa rasulan. Zaqa ta'amal iman, ya ɗanɗana zaƙin imani. Waye ɗanɗana zaƙin imani? Man radiya billahi rabban, wanda ya amince, ya yadda, ya gamsu cewa ba abun da zai bauta wa sai Allah. Allah shine Rabbu, Al-Khaliqu, Al-Maliku, Al-Mudabbiru, Al-Mustahiqu lil ibadati. Ya yadda da wannan. Wa bil islam dina, ya yadda inna dina inda Allahil islam, ya yadda babu wani addini karɓaɓɓe a wajen Allah sai musulunci. Wa man yabtagi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Wanda ya kama wata hanya ba musulunci ba, Allah ba zai karɓa masa ba. Wa raditu lakum al-islam dina, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Addinin Allah shine musulunci. To ya yadda da wannan. Wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama nabiyan, ya yadda manzo Allah shine nabiyullah, shine rasulullah, shine Khalilullah, shine awwalu shafi wa awwalu mushaffa, shine manzon Allah, shine bawan Allah, shine mafi daraja a dukkan halittun Allah, ba mai darajarsa, alaihi salatu wassalam. To ya yadda da waɗannan. To shine zaɓa tsamal iman. Sannan matsala ta wato ainihin shida shine imanin nan wato yana da abin da ake kira wato haƙiƙa. Wa haƙiƙatul iman, ma huwa haƙiƙatul iman? An yatruka ma la ba'sa bi khawfan mimma bihi ba'as. Idan imanin ka ya kai ƙoli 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 ƙoli, ya kai ƙarshe, ya kai haƙiƙar imani, to abin da ba ma shi da amfani za ka bar shi don kai jawo maka rashin amfani. Ba ma wai maganar saɓo ko laifi ba, a'a, abin da yake halal na ma in kaga zai ɓata ma lokaci, za ka yi amfani da lokacin ka yi abin da ya dace. Wannan shine mutum ya kai haƙiƙatul iman. An yi alama ma asabahu lam yakun li yukhti'ahu wa ma akhta'ahu lam yakun li yusibahu. Abu duk da ya same ka, ka san ba zai kauce maka ba. Abu duk da ya kauce maka, ka san ba zai same ka ba. To ulaika humul mu'minuna haqqan. Mutum ya kai wannan, ya kai koli kolin imani. To masu irin wannan fa Allah yake kira, ya ayyuhal ladzina amanu. Sai Allah ya ba da umarni. Abdullahi dan Mas'ud ya ce duk sanda muka ji Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, sai mu karkade kunnuwanmu. Imma a ce ku yi, a cikin yin akwai alherin duniya da lahira, wa imma a ce mu bari, a cikin barin akwai alherin duniya da